Yawwa, ba wannan ba, kun san abin da ya sa na tara ku a nan? To abin da kuka sani dai shine zan ƙara ɗora ku a kan shi. Duk namijin da ya shigo gidan nan, to ku san yadda kuka yi kuka wanki wani abu, kuka yi masa wankin babbar bargo, saboda bari ku ji in gaya muku. Mazan nan gaba ɗaya sun canza kuma duniyar gaba ɗaya ta canza. Muddin ba ku yagi abin da kuka yaga tun yanzu da ƙuruciyar ko ba ku mori ƙuruciyar ku ba, to kuna ji kuna gani duniya za ta yi muku atishawar tsaki.
Haka ne, antinmu.
Ke ban jikin ce komai ba.
Ai abin da kika dama haka za a sha uwar maganin kukanmu.
A to wannan shine dai layi mai bullewa. In baka da lafiya shikenan ka tashi daga aiki.
Wallahi
Duk wanda kika sani su wannan bebin su waye duk baje miki za su. Ba wani wanda za ki kira wallahi ki gani Allah. Dan haka duk wanda kika riƙe kawai sai dai Allah ya ƙwace shi.
Da ta suti dale.
A to suti da da a da wannan. A karɓo dala.
Hajin Allah. Hajin Allah, hajin Allah. Eh, hajin Allah. Hajin Allah, hajin Allah.
Dai matso dai ka ji dai ya aiki.
Ah, hajin Allah. Ai ba ai haka ba komai.
Laku laku abubuwa ba sun kyau. An daɗe ba a zo da kaya wanda za a yaba maka ba irin wannan.
Godiya nake, hajin Allah. Ai ka san aka ce in kaga hanya tana fari binta ai. Duk inda ake kyautata ma kai ma yi ƙoƙari ka yi abin da za a ji daɗi. Eh Alhaji, ai ana min.
Mun kuma gama komai.
To Alhaji.
Yawwa, ga wannan. Kar fa ka damu fa. Kaga ina baka yan kaɗan, akwai tanadin da nake maka.
To Alhaji Allah.
Za ka daɗe kana yabawa.
To ba komai Alhaji. Ina zira ido kuma ina saurari Alhaji.
Ai tanadin da na maka in Allah ya yarda sai ka daɗe kana yabawa.
Ai na san kaɗan ne daga cikin arziki. Hajin Allah. Ai kin ga wannan aiki ne alƙawarin da zai mun bai cika. Sai dai Allah ya bashi ikon cika.
Ai akwai cika alƙawari.
Akwai cika alƙawari.
Kuma ke kanki ai ya kaki gidan arziki.
Don haka ka kwantar da kanki, ci arziki ke bar arziki a inda sha. Don wannan bakar nawa ya tura Saudiya. Irin wannan harkar. Allah ba wai gani ido ba.
Sai mun yi magana. Ko? Sai mun yi magana.
Ina zuwa ido ga Allah.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya.
Abin da ya sa muka zo wajenki, mun yanke shawara ne ko mu biyu na za mu bar gidan nan.
Me ya faru?
Saboda anti kin san yanzu babu abin nan, duk masu zuwa wajenmu sun daina zuwa. Sannan kuma mazajen da suke ɗan zuwa wajen mu fira sun daina zuwa, kuma kuɗi ya daina shigowa gidan nan.
Ai haƙuri za ku yi. Ai wannan zaman na haƙuri ne a yanzu. Duk da haka muka fara.
Salamu alaikum.
Sharholiya.
Ka ga gobe, to ka ga hanya.
Sharholiya.
Na kan gwada uban mai riga. A dangane da kan gashi ka. A Alhaji ya sa su.
Lafiya.
Ci suka yawa ba abin da yake shigowa, duk samarin sun juya musu baya.
Ku ana ina nan ne muku tsari wanda gidan nan yanzu kwanan nan za a dinga cika shi da jama'a. Jama'a za su dinga cika gala, za a buɗe nan gidan. Gidan gala zai koma. Eh, gidan gala nan zai koma. Za a dinga gayyato jigajigan 'yan wasan kwaikwayo.
Yawwa.
Tashin farko zan kira Ali Nuhu. Adam A. Zango zai zo.
Kun ji ko?
A mawaƙa kuwa Breka.
Shi ake yayi.
Gwanja.
Dama namu ne na mata shi Gwanja.
Nura M Inuwa.
Yawwa.
Duk za su zo nan gidan. A matan 'yan wasan kwaikwayo kin ga Hadiza Gabon za ta zo nan gidan. Jamila na Gudu. Jamila na Gudu ita ma za ta zo. Waraka ita ma za ta zo nan gurin. Saboda gidan ne yanzu cika zai dinga yi. Saboda yanzu baƙi sai kun gaji da shi. Sai kun gaji da jama'a. Ba da yanzu me ya matsala ke, me matsala ki? Yanzu kafin a fara shiri.
Matsala ta ne. Kaga yanzu takalma na duk sun katse. Sannan duk suturu na duk sun tsufa. Sannan na uku kuma kayan kwalliya na duk sun ƙare.
Na ji ke ba.
Matsalan tamu din iri ɗaya ne.
Eh.
Sannan man shafawa na ya ƙare. Kayan abinci na ma ya ƙare.
Shi ne kawai matsalar ku. Da Allah, da Allah, da Allah ku. A bani mamaki wallahi.
Ba da shi ya sa baki dole a bar maka. Ah, eh. Tun ba fara garayar ba Alhaji.
Komai sai
Zancen ba bai iso ba.
duk abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa.
Ah. To shi kenan.
Ci suke suna sharholiya
Kuɗin mai da sabulu duka ya samu da takalma.
tun
Allah babu mu zubar indararo kenan ai.
Ya yi muku?
su.
Indararo.
Ku ga wa ƙawayen za a buɗe gala a nan gidan.
A ku ba shi kenan tawaru. Ai tunda baban bariki ya shigo gidan nan ba ku ba tsiya.
Ƙawayenku da suke Legas. Ku aika Ojere. Kun ji ko? Ku aika Legas. Su uku, da ku aika su uku. Yi mana. Ta wajena me ke me matsalar ki?
To ni matsala ta Alhaji, ai da ba jira nake yara su tashi. Ni 500,000 ma ta ishe ni sai in yi maleji.
500,000? Ke me yasa baki rabu da hukanin ya Rasulullahi?
Yi.
Haba.
500,000 ɗin ita ce hauka tsakanina da kai Alhaji.
Da Allah ki jin tunani. Haba.
Alhaji, ko miliyan kamar me ya asarar ka?
A'a. Ana wannan farfaji ma gari ba kuɗi kuma ki nemi 500? Ba gaskiya ki jin tunani.
To yanzu dai kaga na baka wuƙa da nama. Da abin da kai daidai ne ni.
Yanzu zan baki kilo 250.
250,000? Ka amma ku na gode baban bariki. Wallahi na gode.
Ni ma wani fili na sa a kasuwa. Da 'yan Islamiyya ne suka ce za su zo suna neman filin za su gina Islamiyya. Na ce musu a'a, ni fili na sayarwa ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan zahiri.
Wanda yake so ya zo ya siya. To shine sai wani mai kuɗi ya siya. To shine a cikin kasan ne ya fara bani da zai bani 250,000. Sauran kuɗin ya ce daga nan zuwa gobe zai cika mun.
Shi kenan ai.
Sai ke mi sai mika miki.
Allah ya ba ku mu samu. Ai haka abin yake.
Wannan ba damuwa. Allah Allah gafarta mana.
A'a a'a. Ka ja sun ja, ka sake sun faɗi.
Na ja sun ja.
Ai ba maza a gaban ka Alhaji. An kana nan ba wani mai yi.
A'a, babu.
A babu.
Babu kwata kwata.
250 a tsawon daren nan.
Yanzu Gulda za a aika a siyo mana.
Ai Gulda za a kawo mana katan biyu.
Yawa mu sha biyu.
Mu sha mu ajiye ɗaya a nan mu kai ɗaya firji.
Shine.
Haka za a yi Alhaji, kowa iman kas.
Kin san ni kin san ina san ni tun ba tun Gulda. Sai dai daga jin minute minute akai ya ta haɗu.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne fa so nake da a gidan nan fa za a kawo za a wata tsohuwa a wajen tana dafa burkutu.
Ni abin da nake gudu kanka sha kai min irin aman nan da kake. Yawwa. Eh. To.
Nan gidan za a kawo. Can can sun kore ta.
Ai lokal ne wannan Alhaji, nan sai ai ta magana.
Ba haka me magana?
Wanda ba mai gani muna sawa ba mota ka yi mu wub da ita cikin ɗaki.
Mu za a.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci.
Gaskiya antinmu babu abin da za mu ce ma baban bariki sai godiya. Gashi mun fito fes da mu.
Allah mun gode da ya haɗa mu da baban bariki, mai babban ubangida ya more, mai ƙaramin ubangida ya wahala. Antimu muna jinjina miki.
Wannan gaskiya ne, kowa ya ɗau babban kashi ba ruwan shi da gyara. Yanzu da kun hau dokin zuciya kun tafi kwa yi wannan washar-washar ɗin da ku.
Wallahi.
Wannan saƙo yanda kuka san da shi kuka yi. Duk zai ji har godiyar da kuka yi.
Mun gode.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya,
Haba bai haba Allah ka tsaya ki.
sharholiya.
Baiwa Allah, ai tun da kika ga ina ta bin kin san dai haka kawai ruwa baya tsami banza ba zan ki ba.
Me ke tafe da kai?
Idan kika ga hanya tana fari ai binta ake. Ba wai ni ne na ce nake son ki ba ranki.
To yanzu na ji zance kam. A yanzu na ji zance. Amma kawai kana ta bina tun daga can ka dame ni da kira. Ba sai aza ko kai ke son gani na ba?
A harka nake so mu kulla tsakanin ni da ke, ina son in haɗa ki da manyan iyayen gidana inda za ki tattali arziki baiwa Allah. Amma yanzu duk da na ga dai a hanya kike kin dan fito daga wajen harkar dan tanɗe-tanɗe ne da ƙwallon da kwalashe, taimaka min da lambar waya.
Ka ce in baka namba.
Ni wanke da
To kai ke son namba na ko wani uban gidan naka ne?
ne nake son lambar saboda zan haɗa ki harka da iyayen gidana.
In na ji zance. Da sauƙi.
An ɓalla miki ki ɓalla min.
Shi ke magana.
Ai bakin rijiya ba wajen wargin makaho ba ne. Ai kofin kasau ne babban girki. Ai kurugun babban matsi ne eh. Ai tirela sai mai sai babban direban tirela.
Ai mu bar mu da roka. Na gode ranke daɗe. Kina dai wannan lambar kina dai ɗagawa ko?
Eh, ina ɗagawa. Idan ka ga ban ɗaga ba ka ban text.
Za ki ga ƙarshe 16 ko 16 zan ce miki. Godiya nake ranke daɗe.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya.
No. Ya kai.
Dama magana ankon nan ne kake tuna ma.
Ko kuna bani mamaki wallahi tallahi. An kwannan ba abinci ba, an kwannan ba rigar da za a sa dan ai sallah ba, haka kullum ku dinga damun kanku ya Rasulullahi. Allah ya sauke.
Baban Nana kenan. Ka san dai anko ɗin ƙawata ne, ba yadda za a yi ta yi biki ban je ba. Kuma ban yi anko ɗin nan ba zan sha kunya.
Nawa ne kuɗin?
Ba kuɗi ba ne mai yawa fa, it's just only 10,000.
A'a, a'a. A wannan zamanin bayan da za a cewa fa 10,000 only. Shi bature fa zagin bere bai fake. A Yaraba aka ce miki only, barauniya kenan, barauniya.
Kuma sai suka ce only.
Only kawai ba?
It's only 10,000.
Ki wannan 5,000 ne. Sai ki nemo ta.
To shi kenan.
Yana da
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya, sharholiya. Babu tsoron Rabbana, komai suna yinsa. Duk abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Cin amana suke su faruwarsu. Sharho.
Kai. Na ji daɗin wannan zuwan. Allah kuwa.
Ajin Allah, ajin Allah, ajin Allah. Sai ko aka ce tsaya a nan muna nan.
To yanzu dai ya za mu yi kenan?
Kamar ya za mu yi, kowane lokaci yake da buƙata kawai mu yi waya.
Kamar sai yaushe za.
Duk lokacin ke dai kar ki tashi zo min ba tare da kin waya ba saboda uzuri ne.
Ni fa gaskiya ranka ya daɗe na ga guri na.
Ba komai wallahi, ba wani abu. Laku laku.
Ta ai mu dama haka muke so.
Kawai wannan nan gaba ma ba sai kin bi tsanin da kika biyo ba tunda dai ga waya nan.
A'a, ga waya kuma aikin gama ya gama.
An fitar da ni daga dangi shikenan, saura kuma na zura ido in ga irin halaccin da za a yi.
Ranka shi daɗe. Wannan bawan Allah ko baƙin ciki yake.
A'a.
Daga alheri.
A'a.
To yanzu Alhaji ina mata bakin ciki na zo in kawo ta.
Shi wannan ai bai da kamata baƙin ciki a dai wannan harkar. Ai shi yanzu wannan in kina ganin hankalinsa ya tashi, kina ji ko? In kina so ki ga ɓacin ran shi, to ya ji aure ya ƙullu ana zaman lafiya. Eh, amma dai a irin wannan haddasa abin da ba lada ake samu ba, ai shi ya gada kuma ko da yaushe a cikinsa yake.
Ni ranka ya daɗe don Allah ko.
A'a, ba ba.
Insha Allah. To na gode. To ba sai an jima.
Wai kai laku-laku, wai kai baka da godiyar Allah ne da abin da nake baka?
To Alhaji, su aka san zafin su Alhaji, su za a yaga ma, ni ba za a yaga min.
Kai ba muna tare ba?
Alhaji wancan ma fa ka ce za mu haɗu. Haɗuwan nan har yanzu an ƙi haɗa Alhaji, balantana a yaga min.
Albishirinka, abin da nake ma, tanadin da nake maka, Allah kai kanka baka yau kanka.
Na gaji da gafara sani.
Yanzu misali wannan ita ce ta huɗu wacce ka kawo ban baka komai ba ko?
Ta huɗu ce.
To in ka ga malamai na tara su ci gaba da maka addu'a Allah ya ɗaukaka ka a harkar nan.
Alhaji ai gara ka ban kuɗin ni in ba su su mun addu'a saboda ina da wanda suke mun.
Saboda irin wannan harkar da kuke yi sai da addu'a. A nan duniya addu'a za ta yi muku amfani, amma a lahira wallahi tallahi la kula ku mutukar aka mutu ana wannan abin. Mu ba in ba ku ba za mu yi wannan abin ba.
To Alhaji mu in ba ku in mu harkar za ta yi ne?
To
Ai an ba ku mu harkar ba za ta yi.
a to ai ku ne shaidanin.
Amma ku kuke cewa mu lalubo mu.
Kar ka min iskanci mana. Ina zaman zama na kana nema ka lalata ni.
Alhaji ai duk iskanci na kafi ne Alhaji. Kai fa gida ka tana nan ka samu kanka ne ga iyalanka da can da ba sai ka lalubo ka ma ni.
Ni ba na son irin wannan abin. Dan iska ne kawai kai ka tsaya dan iskan ka kawai. A a
Mu tafi mana.
Wallahi kayan kwalliya na da suka kare, shi nake so ka bani kuɗi in je in siyo.
Kadiran mamari da mu'adaman wahayyan wake har abada baka tunanin ki gari iwaye ke baki da aiki sai ba ni kaza, zan siyo kaza, zan siyo kaza, abin nan ina ya kare, zan yi ƙunshi, zan yi kitso, zan yi anko. Dan Allah ki dinga da sauran mu ya Rasulullahi.
Wallahi kana bani mamaki. Idan ban ce ka bani ba, wa zai bani? Ka manta a baya na ce ka bani kuɗi zan yi jari, ka hana ni? Yanzu da ka bani kuɗin nan, ai da ka rabu da bani banin.
Zan baki jari sai ki fara yin kullisuwa.
Gullisuwa kuma? Me kuma gullisuwa?
Yara.
Yanzu baban na baka wucin nan ba? Kai yanzu baka ji kunya ba?
To ai ma ka siyo ba ki sai da gidan ga yara suna zuwa suna saya ba. A'a, ba ki nuna ce. Ku ka fahimta. Kuɗin nan ba hoko sai ba.
Ka daina kiran babu. Allah ya wadata ka da shi. Sai dai ka ce ba za ka bayar ba.
Za a san yadda za a yi, ki bari in Allah ya sa kuɗina na YouTube. Kuɗin YouTube ina sun an saka mun su, to zan sai in baki.
YouTube kuma?
Ki san YouTube ne? Ba ki san kuɗin YouTube ba. Kuɗin YouTube ba ma ƙasan nan ba ne. Wannan wani mu'amala ce da muke a waje. Ki bari in ya sa an saka kuɗin na, to sai in baki.
Ka dai ji tsoron Allah.
Waya ne na ga kin yi wani jim.
Alhaji, kai ka san in ba ni da kuɗi tamkar ba ni da lafiya haka nake ji. Yanzu nan gaba ɗaya duniya ta min cajin kai. Na rasa abin da yake min daɗi.
Bakin bani mamaki wallahi. Ni wannan baki da kuɗi. Shi kenan kuma suke haɗa gilas ƙasar ta sama. A haba da Allah, haba. Kina da ni a garin nan, ga ni da rana lafiya ta, ga kuɗi a tare da ni. Ki tsaki na wani nuna cewa wai ki bakin lafiya.
Ai yanzu Alhaji nan sai abin da maleji ya gwada kawai.
Abin da kika san yi miki kawai, sauran canjin zuba da shi.
To shi ke.
A'a. Wurin shiga ciki.
To.
Nan nan watsa ruwa.
To.
Dan rantsa kafin ki dawo.
To.
Yawwa. A. Idan zan fita shagon Emeka.
To.
Ina ne wani? Ablasin ɗin Emeka.
Eh.
Ki ce ba ki gulda.
Da dai ko?
Kwalba ɗaya.
Eh, saboda caji.
Kudan samu in wanke kwalba.
Eh. Alhaji ai kana nan ba a yi da kowa. Ai ni ma dole yanzu sanyi ake yi. Ha, gurin Emeka ko ai yanzu zai gani.
To yanzu kin banda kin ce kina da magana. Kin ƙi gaya mun a ciki ban fito, kin ƙi gaya mun. Wai me yake faruwa ne? Ai tsakaninmu da ke ai ba ɓoye ɓoye ko?
Wata matsala ce ta taso.
Zai shi ko ta
Ko ɗaya. Yauwa, daman ƙanina ne nake so in biya ma kuɗin makaranta. Saboda gaskiya bana son a kore su su dawo gida. Shi ne na ce to bari in zo in faɗa maka.
Gaskiya ne. A ina ai matsala ce babba. Yara ba karatu ai babu daɗi, kuma abin da ya shafe ki ai ya shafe. Har nawa ne kuɗin?
200,000 ne. So bari in zo in faɗa maka.
Nawa?
200,000.
Wai ku yanzu ku matan nan, dan Allah dan annabi, ku ba ku san halin da rayuwa take ciki ba?
A'a, Alhaji, ana ga ranka ya ɓaci dan na faɗa ma 200,000 nake so.
Har yanzu ku ba ku san cewar ƙasa ta shiga yanayi, duniya ta canza ba? To yanzu tsakani da Allah yaran nan ni ba na haife su ba, ko ni na haife su ba notice ba komai. Kasuwan nan fa kuna gani ba in mun je zama muke kawai sai dai a yi hira. Yar sana'an ma da muke zuwa in ba kasuwa mu je mu dan samu mu buga nan mu yi nan, shi ma yanda ake biya da yanzu ba haka ake biya ba. Saboda kowa da kai masa magana sai ya ce a YouTube zai dora. Kuma YouTube ɗin nan su ma sai kuka ba dala mai armashi. Ku kawai ku ba abin da dame ku, mace kawai sai ta zo ta saka a gaba, canza mun waya. Kai baka da wayar 30,000 amma mace sai ta zo ta ce ma sai mata ta 200,000, ta 150,000. Yanzu ke dan Allah ko kunya baki ji ba?
Ki zo ki ce ɗau naira 200,000 haka kawai gatsal. To noman naira nake yi ko kuma nake?
To ai Alhaji, ne gani ne ana tare kuma an daɗe tare. Shi yasa na ce bari in zo in faɗa maka, kuma ina tare da mutane daban-daban. Amma na san idan na kawo kuka na a wurinka za ka share min. Shi yasa na zo na faɗa maka. Ko 200 ne kawai, Alhaji.
Ai shi yasa wallahi tallahi ni dama tun da na ga wannan zuwan da kika yi abubuwa sun canza. Kin yi lif da ke kamar mage, wallahi tallahi na san ɗaukar rai zaki. A naira 200,000, 200,000 a wannan tafiyar. Ha. To gaskiya tsakani da Allah ni ba zan iya ba da naira 200,000 ba. Amma dai zan iya ba da tawa gudunmuwa. Yawwa.
Alhaji, ni ce fa.
Ke ce? To hajiya ce?
A'a.
A 200 yake nema, ga 100 nan. Na ma yi ƙoƙari wallahi.
Wannan na samu?
To ko Abuja yanzu duk wanda zai baki wannan a Abuja ma wallahi tallahi sai kin ga yadda ka san akuya ya samu.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna buga shashanci. Sharholiya.
Ta ce garin nan ba na gode.
Babu tsoron rabana komai.
Assalamu alaikum. Ban taimaki gida ba, na zo sai ƴaƴan iska nake taimakawa.
Sai sun ga ƙarshensa.
Yawwa. Ba komi ne yasa na ce bari in zo nan ɗin biyo ki kafa da kafa ba. Saboda zuwa na yi mu haɗa kai da ke ko mu haɗa baki da ke. Wannan alhajin nawa da nake tare da shi ana yagan komi a wajen. Kullum ya banna igiyan zato, zan ma zan ma zan ma, shiru. To shine nake yasa nake so mai amfani da ke mu haɗa kai da baki da ke akan wannan sabgar. Ki ɗan san hikimar da zaki yi a matsayinki na ƴa mace da kisisi na da siga da salo ta yadda za ki ɗan ɓamɓaro min wani abu a wajensa.
To in dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka. Ba komai, kamar an yi an gama insha Allah. In dan wannan ne, damun na ga Alhaji kamar ɗan marasa mutunci ne, bai cika kirki ba. Kullum ya baka da kaya kala ɗaya. Shi sai dai ta shiga manyan kaya da manyan motoci, kai kawai baka kullum da yadi kala ɗaya.
Har gara ku kuna yaga.
Tunda mu ga yanda ake, dole ya yaga mana.
A ƙwarai ko.
Ya baka kullum da yadi ɗaya, kullum da kaya kala ɗaya.
Wallahi.
Ya baka kenan.
Ba abin da na gani
To ka kwantar da hankalinka kamar nan da jibi.
To shi ke.
Insha Allah.
Abin da yasa na tunkare ki na san zaki aikata ne. Saboda da irin waɗanda nake kai masa na ga kowace ta fi son kanta ne, ke ne na ga da ɗan burbushin imani a tattare da ki.
To ka kwantar da hankalinka.
To na gode.
Nan da jibi insha Allah zan kira.
To shi kenan. Godiya nake. Na gode, sai an jima. Allah ya saka.
Baban bariki, kaga yadda gida ya yi warware? Sai cika ake yanzu kwanan nan. Komai ya zama daidai, ya koma kiliya.
Ija. Tukuna ma. Tukuna ma.
Eh.
Wa. Ai cikowa tukuna ma.
Ko?
Ah. Ina shirye-shirye.
To.
Yanzu ƙofar gidan nan garaya za a dinga kafawa.
Daidai kenan.
Daga nan har can bakin kasuwa.
Sosai.
Murhu bakwai za a yi na garaya.
Kowa ya ja tashi.
Kowa ya jama'arsa.
Haka yake.
Gurin dambe. Gurin shaɗi. Kin gane ku?
Yan kokawa.
Gurin kokawa. Yan tambola. Duk za su zo.
Kawai shine layi.
Wasa da kura. Yan wasa da kura.
A gari ya waye.
A'a.
Mu nan ba mu da sauran wata matsala.
Kuma abin da ke shirya
Da ni da 'ya'yan gidana kowa zai bar wasa.
Shi ne abin da ke so da mace gane. Kuma ina son damuwa. Gidaje na sauran gidaje na cikin gari.
Eh.
So nake duk sai duk matan da kin san matan aure ne a ciki da mazajen su.
Eh.
Na jin tashi su tashi. Saboda baki da za a yi, karuwai za su zo garin nan. Ko?
Cika za a yi ba kaɗan ba.
Su samu gurin zama.
Daga Shagamu, daga Ogere, daga Fatakwal, daga Wari, Aduwa, duk sun mun gayyato su.
Wa! Can ga Togo, Ghana, Niger, Burkina Faso.
Mali, Burkina Faso. Duk za su zo.
Duk sun zo za su zo. Eh.
Ai ba ƙaramin taro za a yi ba, gagarumin
Karan ma ba za a yi. Ɗan daudu kuwa. Sai na yi motar ta ba.
Wannan daidai ne.
Su zo nan.
Ai ni ban ce no ba.
Madalla.
Kawai a ci gaba da gashi. Wallahi ba abin da za a fasa. A
Saboda haka abubuwa za a yi. Ko kwangilar zan baki. Hotelin, fakalin. Wannan ɗaya.
Kodin.
Madalla.
Balalin. Da Rahman.
Balalin. Eh, da Ramon.
Eh.
Tirmazasin.
Duk za a haɗo.
Duk gaba ɗaya.
Ai yanzu nan mayafin da kaga na yafa.
Can za ni gurin ɗan malam. A haɗo komai da komai a zo a zuba mana a suto.
Ni ko an ce fashin nan zai ana buguwa ku.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna buga shashanci.
Ina guest house. In an jima in na fito sai in maka magana. Yawwa. To. Wai ke sai ka ce wata baƙuwa kya zo ki tsaya a nan cikin da Allah mu shiga daga ciki.
Ba zama ya kawo ni ba. Na zo ne in gaya maka ina ɗauke da ciki.
Ciki kuma? Wani irin ciki kuma?
Ƙwarai kuwa, ina ɗauke da juna biyu kuma naka ne.
Da Allah ina zuwa da Allah kinga ina zaman zama na kake zo min da wani zance wanda ban san shi ba. To yanzu duk mutanen da yake mu'amala da su a unguwarku ba suna aka sa miki saboda tara samari. Ba ki da wanda yake da rufin asirin da zaki ce nashi ne sai ni sai ni.
Ko haka ce? Shikenan. Zan je in raini cikin. In haihu ɗan ya girma in kawo maka ɗanka.
Kinga a tsaya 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 tsaya, ba haka za a yi ba. Shi duk abu da yake gani dan lallaɓa ne. Kuma harkar nan da yake gani in ba so ba ƙauna ai ba za ta yi ba. Alaƙa ta da ke inda zumunci kika biyo ta hanyar da ta dace ni ma mai iya taimaka miki ne. Yanzu ni zan ba da gudunmawa a je a san da za a wannan magana dan Allah a sha batta karin ƙara jinta.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna
Kina da inda za a zuba miki ko?
Sharholiya.
Wannan dai na yi imanin in cikin tirela ne in tirela ce a cikin ki in Allah zuwa da za ta zubar da shi.
Babu tsoron rafana komai suna yin sa.
Da Allah ki tabbata ba kin zubar.
Suka sa gaba sai sun ga ƙarshen sa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Tun amana suke yi su ba ruwansu. Sharho.
Hidima, ina kuma zaki na ganki kin rubuto da kayanki?
Gaskiya ni ba zan iya wannan zaman jinyan anti ba. Wannan jinyar da babu lada a cikinta.
To, haba Hidima, kar ki zama butul mana. Safara ta tafi, ke ma ki ce za ki tafi?
Ke kika ga ke iya. Ni dai gaskiya ba zan iya ba. In ta fama jinyar da babu lada sai zunubi. Ni ba zan iya ba, ke kika ga zaki iya sai ki ta yi.
Haba Hidima, na za ki tafi ki bar ni a wannan halin.
Ni dai kya ga tafiya ta.
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya tsine miki Hidima.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya. Sharholiya.
Yawwa, a bari zan ɗan ga abokina nan. Da Allah sai mu fito sai mu ci ko.
To shi ina jiran ka, kar ka daɗe.
Ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Tun Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya. Sharholiya. Babu tsoron rafana komai suna yinsa. Duka abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Tun amana suke su ba ruwansu. Sharho. Sharholiya. Yau magajiya ta fara girbin shukarta, ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka. Baban bariki ya zo. Baban bariki kai ne. Baban bariki ya zo.
Sharholiya, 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 sharholiya.
Wai kai,
Wai lafiya kake ta wannan leƙa?
ban gane lafiya. Da Allah ina zuwa lakula. Yarinya da ka kawo min ita ɗazu, ina za ka samu min ita?
Wacce kenan a ciki? Ai ka san yaran suna da yawa.
Yarinyar da kake da ka daɗe da kawo min ita.
Me kuma to?
Ita.
To Alhaji baby, ai baby a hanya ne na tsince ta. Tsintacciyar mage ai ba ta mage, a hanya na tsince ta.
Ta shiga mota, baby ta shiga mota ta mun sata.
Alhaji baby ne ta yi masa ta?
Ƙwarai kuwa.
Ai ta inda aka kawo ta nan ake sauka. Ka manta lokacin da kuke cewa kun ce ni a ciki ba sai an saka sako ni a ciki ba?
To ya kawo min ita? Ai dama kai ka ɗan da ita.
To Alhaji da bakin cikin fitar da ni da kuka yi a cikin harkar ku, cewa kuka yi fa yanzu ba sai an neme ni ba.
Au. To amma da kake maganar ka mun zare ka a ciki, kai mahaukacin ina ne da kaga hankali na ya kaɗa yano jan, ba za ka bani shawara ka da ni kan hanya ba?
Alhaji kai yaro ne, baka san daidai ba, baka san aka san haka ba.
Laku laku.
Alhaji, Alhaji, ai har yanzu kana da kima ido na.
Laku laku.
Alhaji alƙawura nawa kai mun ni fa yanzu da na ji an ce ka ce in zo, ka bugo waya ka ce in zo. To ni tunani na cewa ɗan sallaman ne da za ka yi min tunda akwai ɗan buƙatu da suka tattaso min.
Ina ne unguwarsu?
San inda zan samu ta ba. Alhaji wani nufin ka zuwa gidansu zan yi in je in ce musu ku zo zan kai ku wajen wani ai wannan harka ashe ba lissafi kenan. A titi nake tsantar su.
Zai za ka lalubo ta a damun da kuɗi na ko?
Ni ban san inda zan lalubo ta ba.
To kaga kai in kana ganin ka fi ƙarfi na, ai ba ku fi ƙarfin hukuma ba. Ka je za ka ga aiki.
Kware ko ba. Amma ina zan ganka?
Za ka lalubo ta.
Alhaji to tunda kai babba ne ka nemo ta mana Alhaji. To wanne zan ci?
A'a, za ka lalubo ta, za ka gane cewa kai ƙaramin ɗan iska ne.
Tunda kai babban ɗan iska ne ka.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya, sharholiya.
Yau, ko har yanzu baban barikin bai zo ba?
Da na je kiran shi ma zagi na yi.
Baban barikin? Ba ki gaya mar ban da lafiya ba?
Na faɗa masa.
To yanzu abin da za a yi ki nemo min abinci, yunwa nake ji.
To ni ban san inda zan nemo miki abinci ba, ni ma kaina yunwa nake ji.
Wai Allah.
Kai. Kai.
Alhaji.
Eh, magajiya. Idan ku ba ku gane ba, to ni Allah ya gane da ni. Ina kuma fatan Ubangiji Allah ya fi mu. Abin da na yi wa iyalina da abin da na yi wa maƙwabtana da ƴan uwana, irin abubuwan da na dinga shaɓawa na zunufi a nan gidan, Allah ya fi mu. Na tuba na daina. Ba zan yarda da zaman ku nan gidan ba. Tattara kayan ku ku kama gaban ku. In za ku tuba, ku tuba. Wallahi na babu kyau. Kin fahimce ni? Wannan ma gidan da ke ciki, in kuka fita, zan gina islamiyya ne in ba wa malamai ci gaba da karantar da yara na ilimi da sauran abubuwa a ciki na addini. Saboda haka na ba ku daga nan zuwa kwana 2. Wallahi in ba ku fita ba duk abin da ne muku ku ja kanku.
Na samu.
Nan inda ya dace. Ni nan yanzu islamiyya zan gina in baya fi sabilillahi. Ku tashi na gaya muku kwana 2 in kuki billahi da duk wulaƙancin ne muku ku ja kanku. Ce ku. Allah ya tsine muku albarka.
Na shiga uku ni ba lafiya wannan ƙarshe bai mun kyau ba. Ina za ni ba ni ban ba wa Aisha.
Ina za mu je zaki? Ina za mu?
Gaskiyar rayuwa naka sai naka. Kuma abin da mutum yake in dai akwai rabon rabo a cikin al'amarin, to Allah sai ya fahimtar da shi ya gane annabi ya faɗa watsar dukkan wani abubuwan da yake ko ba gaskiya ba. Ni dai yanzu abin da nake so da farko ki mun ki yafe mun dangane da abubuwan da na miki a baya suke ganin kamar wulaƙanci ne.
Son zuciya ta ne.
Ai alhamdulillah baba Nana. Tunda har ka bar abin da kake yanzu ka dawo kana neman gafara wurina, ai ba komai.
To ita rayuwa shi ɗan adam da abin da yake a duniyan nan kai shiru ko kuma kai masa addu'a. Domin ko me kake to shedan fa shedan yanzu ba shine jagoran duk wani shedanci ba. To ya roki Allah, Allah ya amsa masa. Ko ta ba shi ce da Allah ya ɗaga masa kafa ya bashi ya masa rangwame ya tsahirta masa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta Allah iya da wani al'amarin nasa ko to balantana ɗan adam dan yana wani abu kai masa addu'a ko kai shiru. Yanzu gashi ni yanzu ba ruwana.
Ka san yadda nake jin haushi kuwa? Wai har wani suna ake ce maka wai baban bariki? Na ce mijina ne baban bariki. Tun da na ji wannan maganan wallahi da rana ɗaya ban taɓa nuna maka bacin raina wai in ce ga abin da na ji ba, kawai haka dai shiru na bar abin a cikin raina, amma ni na san me nake ji.
Ka tashi da sunan baban bariki, ba barikin 'yan sanda ba, ba na soja ba, ba na Karota ba, barikin dan ba. Wai!
Kai bala'i.
Wa! Ai sai kowa ya baka gurin billahi. La ilaha illallah. To Allah Ubangiji mun gode wa Allah.
Gaskiya ne Allah shi
ne yanzu na koma na yanzu da
Alhamdulillah. Ai tun da ka rabu da wayannan shegunayen matan da suke janye min hankalinka, ai na gode wa Allah.
Allah miki albarka. Yanzu ga dan wannan.
To, har ka sa dawo da ni.
Ki riƙe wannan. Jari ya baki.
Dan nawa?
Da abin da kike so. Ki ba ki rushe miki rushe gidan nan wanda zaki kafa abu. Abin zai rushe miki. Allah ba.
Kai da ran ba.
Yanzu.
Dai. Allah na gode maka.
Ke wannan ɗan goma goma ne ko ɗan biyu biyar?
Yan biyu biyar kuma yan goma dai.
Goma goma kuma na ji shi ga sanyi.
Wallahi yanzu aka fitar daga firiji.
Ai kun iya zaɓen firiji. Allah. Allah. To yanzu me zai hana? Ki fahimce ni in fahimce ki. Ki gane inda na dosa in shiga da wannan ruwan naki in juya a cikin gida tunda ni ba firjin. Allah. Amma ba matsala ku. Ba da matsala. Ni zan gaya miki na san sirrin unguwar da na san komi.
Ba matsala.
Na san mace mai fara wallahi haka Allah ya yi ni wallahi. Ran karɓe ki na barki da kayan. Ya ki zo karɓe ki gudu.
Sharholiya, sharholiya.
Gaskiya an nimki abu. Ya ginin babu dai ba da matsala ku.
Ba matsala.
Harkar kawalci suke suna sharholiya. Cin amana suke.
Dan Allah. To alhamdulillah tunda na dafa abinci ka ci ka ji daɗin sa, ai ni godiya ta ne.
Sharholiya. Yau magajiya ta Shukarta ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka.
Yau duk santin ne haka?
I baban bariki ya zo. Ai, baban bariki kai ne. A'a, baban bariki ya zo.
Na menene baban Nana?
Kin san lokacin da zan fita ɗazu ban ba da kuɗin cefane ba. To shi ne yanzu bayan na ci abincin da sai na tuna ta akwai da ce me muke da kuɗin cefanenki ga kuɗin kenan na baki.
Baban Nana kai gashi. Ai tsakanina da kai ba mu haka. Yanzu alhamdulillah baban Nana. Ai kuɗin da ka bani nake juya su ina samu daidai gwargwado. Kaga ko ba wani zance akan don baka ba da kuɗin kayan miya ba ko kayan abinci baka kawo ya mun yadda nake so ba a ce wai sai ka bani kuɗin. Babu shi.
To kina cikin waɗanda za a jera a gara na Aisha. Ranar kiyama.
Allah ya sa.
Dan matar da za ta taimaka wa mijinta ba ta to ta masa. A wannan mun ta burge.
Sharholiya.
Sharholiya.
Da mutanen. In ba kai ta an ba mutanen sai su ram da kai aje a kai karan ka majalisa.
Abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyar.
Ki waya. Ba ba haka ba. Da kansa da da mutane. Mutane akwai na mota. To, za dai mu yi waya insha Allah. A ni ba ni da matsala da ke wallahi. Miki na bature beautiful. I recommend you. So bye. Ko zo taka miki ne. Masu yawa ta kware kware. Ina son wannan. Wato ni ma gaskiya son na ya kware wajen irin samun wanda suka iya hannuna Allah wallahi. To irin wannan ana samun masu sirrin nan.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya, sharholiya.
Mutane. An daina kiwon dabba da kiwon mutum ake. Sai ka rinka yi kana taka tsantsan. Kuma ka san su ma yanzu sun fiye gulma an koya musu.
Suke suna sharholiyarsu. Tun amana suke su faruwansu. Sharholiya.
To, yanzu dai ni abin da nake so da ki, ki ja bakin ki shiru, ba na son terere, ba na son fallasa. Ye? Ko iya ki iya da bakin ki, ko ba haka ba? Saboda dalili komai na rayuwa yana son sirri, ai komai da sirri. In kuma kika tonawa kanki asiri kin ga ke ma ni ma ya shafe ni.
Shikenan, ba matsala. Ai ni ma ba zan so kowa ya ji maganan nan ba. Ka san sirri na ai naka ne, ni kuma in na faɗa ma ai ni zan ji kunya.
Kare kuwa, yar gari, yawa yar gari, abin da nake so da ki, duk lokacin da kika ji wayata, to ina nan a nan gidan, ki tafo kanki tsaye, kawai illa ki tabbatar ki taka tsantsan wajen dube-dube. Sun sa rayuwa mutane yanzu an daina kiwon dabba, yanzu an dawo kiwon mutum ake.
To shikenan, kar ka damu, ni kuma da zarar ka kira ni zan taho. Ni kawai dai buƙata ta ka dinga biya min dukkan buƙatuna da nake so. Ni na ai zan dinga biya maka taka.
Ni fa neman dan ku nake. Dan tuwo nake. Kin san ita rayuwa ta riga ta canza. So ake yau ka ci shinkafa, gobe ka ci taliya, ka gata ka ci tuwon shinkafa, jibi samabita, to da sauransu.
Shikenan, ba matsala.
Ba ko ni zai yi. Ko zo ta ka.
Ana gode ba sai na ta. Ba haka yi.
Bye. Bye.
Sharholiya.
Ana son kiwon alƙali Allah.
Ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya. Sharholiya. Babu tsoron rabbana, komai suna yinsa. Duka abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Tun amana suke su ba ruwansu. Sharholiya. Yau magajiya ta fara girban shukarta, ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka. Baban bariki ya zo, baban bariki kai ne. Baban bariki ya zo.
Wai waye? Baby, ashe ke ce? Lafiya?
Ban gane lafiya ba, ni ce fa.
Ya za a yi ce ban gane ki ba, baby? To ai gani ne ban san da zuwan ki ba, ba waya muka yi ba, kawai kika tafo kai tsaye. Sai da muka yi za mu yi waya, baby. Ina gidan ne ina ta ɗan gyare-gyare ne.
Gyare-gyare kuma? Wani irin gyare-gyare?
To yana ne duk suka zaga suka mamaye falo da tsakar gida. Kuma ga ledoji na wannan ruwan da kike kawo min. Ni na fi ki son ganin ki wallahi Allah. Ai ni ma na matsa da ganki, baby na.
Ka tabbata?
A ƙware kuwa.
Ga ruwan nan na kawo maka. Na kawo maka kuma wannan
Ki bari sai ki zo min da shi. Ai wannan sai da ya zama saura, baby, za ki zo min da wannan. Ki bari ki ce ki ci ko ki zo min da su.
Ka tabbata ba amana ta kake ci ba?
Ba baby, mu kwalla da ke kuma ban ga dalilin zai sa mu warware. Baby, baby.
Sharholiya duniya ta juya suna baka shashanci.
Zan mutu mai Allah, ina gama fallasa kira zan kira wani.
Sharholiya. Na fi tsoron na bana komai suna yinsa. Duka abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa.
Baby.
To yanzu sai yaushe?
Sai mun yi waya.
Sai mun yi waya?
Sai mun yi waya kawai.
Sai shikenan, ba matsala, sai an jira.
A ba da ta rashin haka baby. Baby ba baki da dama. Allah ba ta ji. Shi haka kike? Bye. Wallahi ba ki da dama baby. A'a. Wallahi yarinyar nan duk inda ake nema irin wanda nake nema ta haka yi. Shi yasa ni ma na riƙe ta hanta Allah ba ta ji.
Baban bariki kai ne. Baban bariki ya zo.
Ka fito. Ba dan duniya rashin mutunci da ɓata 'ya'yan mutane ba. Wannan ta shiga, wannan yif, wannan yif. Na. Billahi. Ko za ka iya shege yaro da kai za ka fita.
Alhaji, Ummi ta haɗa rija.
Ta haɗa rija.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya. Sharholiya.
Waga na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah malam.
Kuma shi wannan ba ka ya faru.
Wallahi yarinya ce ta haɗu da tsautsayi. Amma iko na Allah, duk zurfin rijiyar nan ba karaya.
Kare ba.
Babu karaya.
Sai kujiya kawai.
Sai kujewa da nan sai nan fuskata sai gadon bayanta. Amin. Ai lokacin da abun nan ne ya faru.
Na'am.
Ina nan na kafa na tsare a ƙofar gidan yaron nan laku-laku. Ya shiga da wata tamfaɗaɗɗiyar yarinya. Ya mai da nan gidan kamar kwata. Kullum ba abin da ake a cikin gidan nan sai ɓata 'ya'yan mutane. Mu kuma ga gidajen iyalanmu, ga yaranmu sun tada. Eh, suna ganin sa yana shiga da mata, ba lalata mana tarbiyyar 'ya'ya zai yi ba. Mu a cikin gida muna ginawa, wani a titi yana tabbatar mana da tarbiyyar 'ya'ya.
Amma dai Allah mutu ba. Ka yi haƙuri, ba wai ba musu ne maka ba.
Eh.
Amma dai irin wannan abubuwan. Wani abin kana fa kallon kake rufe idanka saboda sai rayuwa haka take.
To.
Sai dan wani kuma
Ah, daidai wani karkataccen wani Allah kai.
abin da Ka san zama na unguwa.
Eh.
Allah gama ku da mutum. Kai ƙoƙari ku zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Wannan abin da kake masa ban daɗi ba in ma ya sani.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai kawai kai dai abin tunda ka san ba daidai ba ne ka ƙya zuciyarka, amma don Allah zan ka bar zuwa kusa da shi, ga gidanka kan nan ga gidansa, saboda Allah ka je ka zauna kana masa dan sai ka tabbatar da yayi. Da Allah ka haƙuri kanka ka bar shi kawai da Allah. Eh.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai da yayi daidai ke ba, amma dai zaman lafiya ka sa masa ido shi da Allah kawai. Ai, rayuwa ce mutum zai daina dole.
To mu bar shi da Allah.
A ito eh.
To in ya ɓata mana ƴaƴanmu Allah ya isa. Mun bar shi da Allah. Amma dai za mu yi magana.
Ya ba laifi ai. Ba laifi, amma dai gaskiyar wannan.
Ha?
Tafiya zan ya fi san kana masa haka. Ba fa aboki kuma da gidan ba kuma a sai ina dalili.
To ai dama wanda zai gaya ma gaskiya ai abokin rigima ka ne.
Ba ku
Kai ka shirya da mutum to ba gaya ma gaskiya ba. Doron da ya hau ka hau kun zauna lafiya.
Amma dai ka bar zuwa gaskiya, ka bar zuwa kuma gidansa. Ka bar zuwa kuma saboda shi ma wannan wani abu ne kuma daban. Bari ka zama kana kallon amma dai yayin kai ma ka taimaka ai shi musulmi wanda yake. Ai dan kai musulmi in ka gaina wani ba daidai ba. Ya masa addu'a Allah shi ne shi ne dama kawai.
To.
Ya kun shi ai ka gani kai ma ka samu.
To da ni da kai Allah wannan bawan naka wannan yaro laku-laku Allah ka shirye shi.
Alhamdulillah.
Allah ka ganar da shi.
Yawwa.
Da mu da shi Allah ka dora mu a tutar gaskiya.
Haka nake so.
Eh, ka kuma mu ci gaba da addu'a. A matsayin ka na dattijo na saboda shekaru na ka zo ka nemi masalaha, to ni na janye.
Na gode.
Eh, Na janye.
Na gode.
Allah saka da alkhairi. Na gode. Na gode.
Allah kiyaye gaba.
Yawa.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya, sharholiya, babu tsoron rabana komai suna yinsa. Duka abin da suka sa gaba sai sun ga ƙarshensa. Harkar kawalci suke suna sharholiyarsu. Tun amana suke su ba ruwansu. Sharho. Sharholiya.
Alaiha musu.
Yau magajiya ta fara girbin shukarta. Ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka.
Momi na ganki wani iri haka.
Ba komai.
Ba komai. Ni za ki faɗa ba komai. Haka na saba ganinki, haka na san ki. Ke kallon ni nan, ki gaya mun me ke faruwa.
Laku-laku ne na zo zan wuce ta ƙofar gidan shi ya kira ni wai in zo in shiga gidan shi yana nuna min kuɗi.
Eh? Me kika ce? Maimaita in ji. Laku-laku ya ce me?
Ce in shiga gidan shi zai bani.
Zai baki kuɗi? Ban ga ta zama ba, tashi mu je wajensa. Tashi, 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 ban ga ta zama ba. Zo mu je, zo mu je. Ban ga ta zama ba.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci.
Wai waye ne?
Fito, fito.
Waye ne kamar da bi na bashi?
Kin tabbatar shi ne?
Ni ne me?
Kai da Allah saurara. Wato rashin mutuncin naka ma ya kai da ya kanar da rashin kunya da fitsarar da ake faɗa ya tabbata. ‘Yata za ta tafi, na aike ta wato har ya fitar ta kake, ta zo ta biyo ka. To uban me za ka yi mata? Gaya min abin da za ka yi mata.
Shari za ki min?
Gashi ta tabbatar min. To ni barin gaya maka gaskiya, ba irin tarbiyyar da na yi wa ‘yata ba kenan. Dan ka sani. Irin tarbiyyar da na yi wa ‘yata, irin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, irin tarbiyyar da na yi mata kenan. Sha'i addibu auladukum ala salasati khisalin hubbu nabiyukum wa ahli baitihi wa tilawatul qur'ani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi wa ‘ya'yanku tarbiyya a bisa abubuwa guda uku. Ku koya musu san annabinku sallallahu alaihi wasallama da san ahalin gidansa sallallahu alaihi wasallama, sannan ya ce ku koya musu karatun alqur'ani. Idan kai wa ‘ya'yanka wannan tarbiyyar, to ba za ka samu ɗan daba ko ɗan iska a ‘ya'yanka ba. To ni ‘ya'yana babu ɗan daba ko ɗan iska, bari in gaya maka. Ka kiyaye ni daga yau, in ka ƙara ya fita ‘yata, wallahi da ni da kai sai dai hukuma ta raba mu. Mara mutunci. Ka ji in gaya maka, kuma karin ƙara ji. Ka ji na gaya maka ko? Karin ƙara ji. Shige mu.
Amma shari ce min. Kuma shi kenan sai ka ɗauka yanzu ni na ganta ni na ban ni na ma manta da irinsa a
Ai ni ban ma yadda ba sai da na zo da ita ta tabbatar min cewa kai ne. Kuma dama ina jin kishin kishin. To ka kiyaye ni, na gaya maka, fita daga shirki na. Na gaya maka, fita daga shirki.
Shirki.
Sharholiya duniya ta juya wa 'yan suna baza shashanci. Sharholiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Baba. To alhamdulillah. Allah sarki ba. Kuma fitar zuwa ma zan yi yanzu. Allah sarki. Ce dai lafiya.
Eh, lafiya kalau. Amma abin da ya kawo mu, sai ka ga dai ga makwacinka. Ita rayuwa ta yanzu, in dai ana zaune lafiya, musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Gaskiya.
In ya ga wani abu mummuna ga ɗan uwansa, ya yi ƙoƙari ya nusar da shi in ma fa bai sani ba.
Gaskiya. Gaskiya.
In ya sani ya gaya masa gaskiya ko ba gaskiya ba.
Gaskiya.
Zaman da kake a nan unguwar kana cutar da wasu ko ba gaskiya ba. Ba abin da ɓoye maka. To amma yanzu zuwa muka mai maka nasiha a matsayin ɗan uwa musulmi. Ka dubi girman Allah, wani abin da kake ba fa dole sai ka yi ba. In ka ga dama za ka yi, in ka dama ka bari.
Gaskiya.
Sai ba ciwo ba ne ba. Dan Allah ka gyara halinka. Abin da kake a gidan nan Wanda ma ya ce bai sani ba kawai ƙarya yake a inda nan goye yake.
Ba wanda bai sani ba, ba wanda bai sani.
Kwarai kuwa.
To kuma mai ma nasiha. Dan Allah ka daure ka bari. Kai ma ka zama kamar mu. Duk ɗaya ne wala ba mai da ba ne. Ko ba ka malam.
To ai ba ma wanda ya fi ƙwaruwa irina da ga gida ga gida. Eh, kai dai ga akar makallahu ya san maganar da manzon Allah ya faɗa kan makoci da makoci. Sai ka gaya mar ya ji.
Kaga magana ta farko? Masalan wannan makoci naka da kake cutar da shi, abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibrilu yusini ana jari hatta zanantu annahu sayuwarrisani. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'ika Jibrilu bai kushe ba yana taimin nasiha akan makoci, akan haƙƙin makoci, har sai da na riƙa tunani da zato cewa makoci zai iya gadan makocinsa. Saboda fa girman haƙƙin makoci akan makocinsa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma kai ba fakinka ake ba, halinka ake ki. Domin mu abin da yasa muka ga wannan harkar da kake yi, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mana marra aminkum munkarin falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi fa zalika adhaful iman. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wani abun ki a cikin ku to ya hana da hannunsa da ƙarfi ya hana. Idan ba zai iya ba yayi magana ya wa'azantar ko yayi nasiha. In ba zai iya ba ya ji ciwon abun a zuciyarsa, to wannan shine mai raunannen imani. To mu ba za mu ɗau wancan ba. Mun zo mu yi maka da ƙarfin hannunmu mu hana ka, kuma da harshenmu mu gaya maka. Idan ka ji jiki ya tsira, in kuma ka ƙi ji to tsakaninka da Allah. Kuma Allah ya ce fa man ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. In kai aikin alheri zaka gani, in kai na sharri zaka gani.
Kana ji ko? Bayan haka mu ya gane ba wai mun zo ne don mu tozarta shi, don mu ci mutuncinsa ba, ko don mu masa wani abu na wulakanci. A zuwa muka yi domin a gaya ma abin da Allah ya ce da abin da ma'aiki ya ce. Sannan mu fita daga cikin zargi da muke maka. Ko ba gaskiya ba, baran ma ni ɗin nan da na gani ka mai da gida sai ka ce kwata. Kullum safa daban, rana daban, yamma daban, saboda Allah. Ga ƴaƴanmu ga iyalanmu kusa da kai. To mun zo mun gaya ma mu mun fita. Ko gaskiya ne.
haka
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakan ba za ta sake faru.
To Allah ya sa.
Na yi farin ciki, na ji daɗi da kuka nuna halin dattako. Kuka nuna min ku dattijai ne na arziki, kuka kwaso jiki, kuka zo takanas ta garin nan, kuka zo kuka gaya min kuskure na. Alfarman Annabi da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam hakan ba za ta sake faru. Ku yi haƙuri.
Ba komai.
Ku yi haƙuri.
Ai kuke da godiya tana haka
ka dawo daidai. Ana cewa yi alghibatu ashaddu min az-zina. Shi kai da mutum a bayan idansa ya fi zinar zunubi. To mu da muke ganin kana shigo da 'ya'yan mutane, kuma muna zargin cewa ga abin da kake da su. Idan muka zo kuma muka yi a bayan idonka, ai kaga mu mun yi abin da zunubin da ya fi naka kenan.
Giba.
To saboda haka kai muna ganin cewa kana shiga da 'ya'yan mutane, muna yi ma kallon kana baɗala da su, idan kuma muka zo na a gefe muna yi da kai, me muka yi kenan? Mu mun yi zunubin da ya fi naka kenan. To nasiha muka zo mu yi maka, kai ma ɗan uwa ne, ba kai muke yi ba, halinka muke yi. Allah ya shirye ka ya shirye mu gaba ɗaya. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya barka ɗan uwa, Allah ya saka da Allah ya saka da Baba godiya nake, Allah ya saka da ɗan uwa, Allah ya saka da alheri. Godiya nake, Allah sarki. Wallahi na ji daɗi. To ni ma zan tafi nan je in zuba ruwa ne, zan je ziyara makabarta. In Allah ya so da na jima ban je ba, amma wallahi zuwan ku ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Da sabon garin zani, amma yanzu makabarta za Allah ya saka da alheri. Ya yi mutanen da suna samun.
Sharholiya duniya.
To yanzu dai ɗan gurin gunga na Allah ya kawo ni wajen ki, kuma ba komai ne ya kawo ni ba zuwa na a cikin zuciyarki ki yi kwalima, ki samu wajen da za ki saka so da ƙauna ta a ciki.
Ai dai wannan da yanta ne ba ka da damuwa.
Alhamdulillah.
Ma dai inda gizo yake sa.
To me?
Ni ba budurwa ba ce. Bazawara ce, ‘ya'yana huɗu.
To sai me? Huɗu kawai? A ai baki sani ba. In ƴaƴanki sun kai 10 ko 20, na ji na gani na amince.
To ai gani na maza yanzu ba son 'ya'ya kuke ba.
Kowa da irin halinsa kuma kowa da irin gidansu. Ni halina kawai zuri'a ne. Ai arziki. Yanzu baki san akwai mai dukiyar da bai da zuri'a bai da 'ya'ya ba kuma yana nema. Akwai wanda zaki ga ga 'ya'yan kuma ba abin ba dukiyar. Ai duk baiwar da Allah ya maka karɓa ka gode masa sai ƙara maka.
Haka ne.
To don haka ni ba komi kake damu. In 'ya'yanki sun kai 10 ko 20 zan zauna da su. Buri na dai in samu karɓuwa a zuciyar.
To na.
Tunda dai Allah ya sa na samu karɓuwa ba wani abu ne wanda za mu ɗauki dogon lokaci ana kai komo ba. Zan je in ga sanar da magabata na cewa Allah ya sa na samu karɓuwa a wajen wata kuma da gaske take. Ni ma haka da gaske ne. Ba ka gani.
Ina da kace.
Ko kin fi son mu ɗan ɗauki dogon lokaci ana soyayya.
A.
Kina ɗan fara kuɗin zance.
Ina sai nan ta titi ai ban ga ni ga ka.
Beautiful. To abin da za a yi kenan. Ai ka kare ramammiya zage ma za a so a gama magana. A tabbatar da Allah ya sa kin zama. Ni ga ya ta. Kuma da ina da ke akwai kamar ko ita aiki a kamfanin auduga. To shi kenan na tafi
Tafiya za ka?
Ai wai kan in cika ki da surutu ne ki zo kina kin samu balan aku.
Ba na so ka tafi.
Ya za a yi ki bari tun daga gobe zan zo lokacin da ta safe har rana har yamma ba zan ce dare ba. Ko ba haka ba ai ne a ne alƙawari. Misali dai Allah yana gaya miki ai ba zan miki alƙawarin waɗansu ba da suke ba cika ba.
Wanda suke ba su cikawa?
Ke kin gane ina ba ta ce ba. Zan tafi. Zan tafi. Ba komai dai na zo insha Allah. To, baby zan fita.
Tafiya za ka yi?
Eh, to ya za a yi?
Gaskiya ba na so ka tafi.
Yi haƙuri ina zuwa ma bai fi minti 30 ba ko 40 na dawo. Ai duk abin da zan yi yanzu a waje hankali na yana kan.
To shikenan ka tashi dawowa ka taho min da sabulu ina so in wanke kayanka.
Ha ba ya kina amarya ki fara wanki. A ki bari da nawa da naki zan haɗa ba mai wanki da guga a wanke mana a goge mana.
A'a saboda wai in samu lada in samu aljanna ta.
Aljanna ai in Allah ya so da inda kika ci gaba da bi na sau da kafa ai samu zaki.
Kenan amma ka tafi kakka da.
Kina son siyo miki wani abu ne? Na ga fa baki cinye ba fa amma yanzu kin sake cewa. To shikenan aka siyo wannan sai a ba yara. A ba maƙota ko ba haka ba sun an san ku amarya ambassador ne na yara. Sai na dawo.
Kaka daɗe fa.
Insha Allah ba zan ji ba baby.
To sai ka dawo.